Wani fa a gidansa aka ci nama da ƙaramar sallah, aka ci da babbar sallah, to sai baɗi. Wasu ne ma. To yanzu dan Allah ake faɗa da ɗanka ya ciji wani, a ce yaro ya shekara bai ci nama ba, dan Allah daidai ne? Allah ya ƙulla zumunci tsakanin haƙori da me da nama. Shi yasa kullum muke addu'a, duk cutar da za ta raba mu da nama, Allah ka raba mu da ita. Allah ya raba mu da ita wallahi. Ni ba samun likitan da zai ce wai in daina cin nama, ina tunanin bai ba shiga makarantar da zai karatun ba. To yanzu da aka kusa tashin alƙiyamar nan, ka kalle ni ka ce mun wai kar in ci nama, kuma in aka bincika kila ka faɗi WAEC, kila ka faɗi ne ko ni ma kake so ka kada ni. Wannan ne dalilin da musulunci ya mana rukusa, saboda Allah ya san akwai talakawa. Yar gafiyar nan Allah ce kar mu ƙyale ta. Saboda haka ina ba ku fatawa ku dinga ije taɓarya da itace a tsakar gida, ko kwanan wata gafiya zai ƙare ku bazar da ita. Liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Haka kawai siyo zabi ko kaji ko zakaru ko katon ɗin kifi a yi fantasiya a cikin gidanka. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda Allah ya kuntata arzikinsa, saboda Allah bai yi mu ɗaya ba, sai Allah ce ciyar gwargwadon abin da Allah ya baka. Ai kadangare halal ne kuma cin kadangare halal ne jama'a. To yanzu lokacin sanyi kadangaru kama su ba abu ne mai wahala ba. Inda aka ce ka samu guda 40 malam, ai kaga ko da wata mura ko tari Allah zai raba ka da ita. Wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. To akwai wanda da samun sa da rashin sa duk baka ganewa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Bayan Allah na kware, wallazina iza anfaqu lam yusrifu, su da in za su ciyar ba sa barna, wa lam yuqtiru, ba su rowa,